Lale da abin jiranmu watan Ramadana, kana da alfarma, tashar TV 3 ta Afirka munai maka marhaban mu ma. Lale da abin jiranmu watan Ramadana, kana da alfarma, tashar TV 3 ta Afirka munai maka marhaban mu ma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukan godiya ta tabbata ga Allah, muna gode mashi, muna neman taimakon shi. Duk wanda Allah shiryatar babu wanda zai batar da shi, duk wanda Allah batar kuma babu wanda zai shiryatar da shi. Ina shaidawa babu an bautawa da gaskiya sai Allah ta'ala, kuma annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bawansa ne ko manzon shi ne. Bayan haka amincin Allah tabbata a gare ku 'yan uwa masu sauraro masu albarka. Idan ba ku manta ba, muna bayani ne akan ainihin wato ya za mu fuskanci watan azumi mai albarka, wato kai muke jira, cikin unwanin da aka ba shi wannan ainihin darasi namu. A baya mun yi bayani ainihin akan wasiyoyi guda 17 da za mu karanta. Mun ɗauki wasiya na farko akan tuba, na biyu kuma muka ɗauka akan ni'iman da Allah ta'ala ya mana na ainihin kusantowar Ramadan. Muna burin wannan Ramadan ɗin ya zo ya same mu cikin lafiya da aminci da ƙarfin gwiwan da za mu iya wannan azumi ɗin gabaki ɗaya. Sai wasiya ta uku shi ainihin wasiya akan ainihin hukunce-hukunce na ainihin wannan wata mai albarka ɗin. Muka ce daga cikin wannan hukunce-hukunce ɗin mun karanto wasu daga ciki, yanzu za mu ƙara wasu daga cikin hukunce-hukuncen da ya kamata mu san su. Na farko ci gaba shine ainihin wato shuruɗu wujubi siyam Ramadan, ya kasance ainihin kasan sharɗantuwan wajabcin ainihin yin azumin watan Ramadan. Menene wa'annan wajibai ɗin? Su ne kamar haka masu zuwa. Na farko ya kasance al-islam, musulunci. Azumi baya ingantuwa, baya halasta ga wanda ke ba musulmi ba, wato kafiri. Duk wani ibadan da za ka yi idan kai ba musulmi ba ne, azumin bai hau kanka ba, bata inganta ba ga baki ɗaya. Dole kenan musulmi ne zai yi azumin watan Ramadan. Abu na biyu albulu, ya kasance mutum ainihin wato baligi ne. Azumi baya wajaba ga wanda bai balaga ba, sai dai idan ainihin za a yi shi ne a irin matsayin irin tadribi, ya dan fara koya yanda inda za ga mana yara za ka yi azumi haka ka irin rabi, idan 12 ta yi ka karya, sai kuma can bayan lokaci kuma gobe shi ma ka sake 12 ka karya, sai a ce to ka yi rabi rabi, ka yi ɗaya kenan. A haka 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 saba, irin tarbiyya ne na iyaye da kakanni na ƙasan Hausa. To sai dai irin wannan, amma shi ba wajibi tunda mutum ba balagagge ba ne. Saboda ainihin manzon sallama yana cewa ainihin hadisin da Imam Ahmad ya ruwaito a cikin mujalladi na 6 lamban hadisi na 100, da kuma Abu Dauda a cikin ainihin mujalladi na 4 lamban hadisi na 558, da ainihin kuma Irwa al-Ghalil wato Imam al-Albani shi ma ruwaito wannan hadisi a cikin lamban hadisi na 200 da ainihin 97. Manzon sallama yake cewa rufi alqalamu an thalathin, an ainihin ɗauke hukuncin ibada, ainihin wato hukuncin musulunci ga mutane guda uku. A ciki kuma har ya aito ya kawo da ainihin wato sabi, yaron wanda ke bai riga ya balaga ba, kaga ga baki ɗaya babu wani magana azumi a kan shi. Sai kuma abu ainihin na uku daga cikin abin da ya kamata mu gane daga cikin wajabtan azumi shine al'aqal, hankali. Duk wanda ainihin mahaukaci ke ne za mu Allah ta'ala jarfe da hauka, azumi bata haukan shi ba. Babu azumi akan majnun da ma'ato, mahaukaci wanda kuma da wanda ke baki ɗaya bai gane abubuwa. Saboda wancan hadisin dai da ka wuce a baya, ainihin mahaukaci da ainihin yaro da kuma wanda ke ba musulmi ba, an gane ko. Sai abu na huɗu kuma shine as-sihha, ya kasance yana da lafiya. Duk wanda ya kasance mara lafiya ne, azumi bai hau kan shi ba. Saboda wancan faɗin da Allah ta'ala yake cewa faman kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Duk wanda ya kasance yana halin rashin lafiya ko kuma ainihin matafiyi ne, to fa'iddatun min ayyamin ukhar, sai sake tanadin wata rana ne na gaba ya azumi din. Wancan ya zama cewa zai rama ta ainihin idan watan azumi ya riga ya wuce.
Ko kuma idan ainihin rashin lafiyar nashi ya warke, sai rama wannan. Wajaba alaihi alqada ma aftar min ayyami, wajibi ne akan shi ya rama ainihin abin da ya wuce mishi na daga wannan watan Ramadan din, azumukan watan Ramadan din. Sai kuma sharɗi na biyar, al-iqama, fala yajibu sawm alal musafir. Yace kasance mutum mazauni ne, azumi ba zai taɓa ainihin wajabtuwa ga ainihin matafiyi ba, saboda wancan ayin da samu ke wucewa. Kun ga yadda fiqihun ayoyi suke kasancewa, aya guda ɗaya amma tana ɗaukan ma'anoni daban-daban. Allah ta'ala yake cewa man kana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhar. Duk wanda ya kasance yana mara halin rashin lafiya ya same shi, aw ala safarin, ko kuma yana tafiya, matafiyi ne ya tayi daga nan wajen zai tafi gari wanda ke ya isa ya safare ya ainihin ya ƙasar a kanta, ko kuma ƙirin tafiya ta kama ya daga nan wajen zai koma Najeriya ko zai koma wata ƙasa, wannan halin tafiya din to fa iddatu min ayyamin ukhar, sai sami wata rana kuma da zai yi azumi din, ya ɗauki azumi wanda yake ba halin tafiya ko kuma ya warke a cikin wannan rashin lafiya nashi din, sai azumi din. To kun ga tunda dama an ce zama ne, to kun ga shi wannan ba mazauni ba ne tunda yana halin tafiya. Amma kuma inda zai yi azumin fa, in yi azumin ya inganta, azumin shi ta yi in dai babu wahala a cikinta, in dai bai samu shakka ba, azumin shi ta yi. Amma kuma inda bai yi ba, babu laifi a cikin shi ma ya dace da sunna. Sai kuma sharɗi na biyar shine ga 'yan uwa mata ne su kuma, alhawu min alhaidi wan nifas, ya kasance ta kuɓuta, ta wofinta daga ainihin wato jini na haila da kuma jini na haihuwa. Idan ainihin mace jinin al'ada ya zo mata ko kuma jini na haihuwa, to ita babu azumi a kanta. An gane ko? Azumi ya riga ya zama haram a kanta, ko ta ɗauka ta azumi ba ta da ladan komi, bal ma ta saɓi Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda wani sallama yake cewa alaysa idha hadar lam tasalli lam tasil wa lam tasum. Ashe ita mace saboda raunin kwakwalwanta, idan ainihin haila ya zo mata ba ta yin azumi, kuma ai ba ta yin sallah ko? Yace to wannan shine daga cikin rauni ainihin na addinin su. Wannan shi ma hadisi ne sahihi ainihin wanda Imam Bukhari ya shi a cikin lamban hadisi na ainihin 304. Allah ta'ala ya datar da mu. To idan haka ne, ita abin da ya wajaba a kanta shine za ta rama wannan ainihin azumi din da ya kubuce mata lokacin take ainihin wannan jinin haiza din. An gane ko? Domin Aisha radiyallahu anha ta ce mu mun kasance idan haila ya same mu, to ana umurtar mu da mu rama ainihin wannan azumi din da ya kubuce mana, amma ba umurtar mu da mu rama sallah. Za mu rama azumi amma ba za mu rama sallah ba. To wannan shine kaɗan daga cikin ainihin wato mas'aloli da ya wajaba ya zama sharɗi ga ainihin wato mi azumi ya ainihin ya ilmantar da su kafin watan Ramadan din, ya san da wannan. Sannan kuma daga cikin ainihin abin da ya kamata mai azumi, misali da zai zama ya fahimce su kafin azumi ya same shi, shine thubutu dukhul shahr Ramadan, ya tabbatar da ainihin wato watan Ramadan an samu ingancin cewa an gan shi, an ga wata din, azumi din daga lokacin zai wajaba a kan shi. Shi ana samun inganci ne na ganin watan Ramadan da ainihin gani tare da shi. Ana samun inganci ne ainihin wato na azumin watan Ramadan da ganin wata da aka yi, ko dai ka gani da kanka ko kuma su shaidu guda biyu adilai su faɗi cewa sun ga wata, sarki ya tabbatar da cewa, ko kuma mai iko ko mai mulki ko wanda yake ainihin wato jagoranta al'umman musulmi ya tabbatar da wa'annan adalcin su, ya tabbatar da cewa wa'annan adalai ne, to ya waje ba su ainihin a ɗauki azumi idan an gani. Saboda Allah ta'ala yana cewa faman shahida minkum shahara falyasmuhu, duk wanda ainihin ya shahidi wato ya halarci watan azumi, to ainihin ya halarci watan azumi ya azumci wannan wata din. Mene ma'anan shi? Idan ainihin wato an ga watan, kai ne ka gani ko wannan adalai din kuma kana nan lafiyan ka, to ka azumci wannan. Manzon sallama yana cewa idza ra'aytumuhu fasumu, idan kun ga shi watan azumi ku azumce shi lokacin da ainihin Sha'aban ya cika 30 ko kuma ainihin 29 aka ga wata, to shikenan ka azumta. Idan ba a gani ba, fa in gumma alaikum fa akmilu iddata Sha'aban. Idan ainihin wato wani girgije ko hadari ko wani abu ya sha makance ku, ba ku ga ainihin wannan wata din ba, to ku cika ainihin kwanaki 30 na Sha'aban. To idan an gan shi a azumta, idan ba a gani ba shikenan a cika wannan kwanaki din. Da kuma hadisin da manzon sallama da ainihin aka samu daga Abdullahi dan Umar yake cewa an ba manzon sallama labarin cewa na ganin wata Sai umarci mutane kuma akan cewa a yi azumi din. Shi ma wannan hadisi ne ingantacce wanda Abu Dauda ya ruwaito shi a cikin lamba hadisi na 2342, da kuma Imam Hakim a cikin Mustadrak a cikin majalladi na 1 lamban hadisi na 400 da ainihin 23. To kun gani ya wajaba kenan ga wanda zai azumi tabbatar da cewa sai ya ga watan Ramadan, ba zai zo kawai yana kokonto yana shakka cewa shin watan ya shiga ko bai shiga kawai ce amma tunda dai falala ne azumi barin kama azumi na kawai babu matsala. A'a, idan ba ga wata ba ko ba a ga cewa an ga wata ba, idan kai azumi ka yi aikin banza, domin Allah bai umarce ka da kai wannan abin da kai ba. An gane ko? Wani hadisi kuma na ƙarshe da za mu karanta a cikin wannan ainihin mas'ala din shine manzon sallama yake cewa sumu li ru'yatihi, kai azumi saboda ku yi azumi saboda ganin wata da aka yi, wa aftiru li ru'yatihi, sannan shi ma ku sha abin sha ainihin wato ku kare azumi din saboda ainihin ganin wata da aka yi. Wato idan Ramadan ta ƙare, Shawwal ta shiga, shikenan an ce an ga wata. Fa in gumma alaikum, idan kuma wani girgije ko wani shamaki ya shamakance ganin wata din, fa akmilu iddata sha'ban 30, idan ainihin wani girgije ya zo ya shamakance ko hajari ko wani abu da ga wata ba, manzon sallallahu ce to ku cike kwanakin Sha'ban din ya zama 30. Haka shi ma a wancan din ainihin ku cike kwanakin Ramadan din ya zama 30, shikenan sai ya zama Shawwal ya shiga, sai ainihin wato a sha ruwa kenan, babban sallah ai karaman sallah ta shiga. Shi ma wani hadisi ne ingantacce wanda Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin lamba hadisi na 1900 ainihin da tara, da kuma Imam Muslim a cikin lamba hadisi na 1000 da ainihin 81. Sai kuma wata matsalar da za mu ya wajaba ga mai azumi shi ma ya santa kafin Ramadan din ya zo, shine yaushe ne ake yin niyya. An gane lokacin niyya tafi saumi Ramadan hukumi, ainihin lokacin da za a ɗauki niyya na watan Ramadan da kuma ainihin hukunce-hukunce a kan shi. Ya wajab malici, ya wajab ga ainihin ga mai azumi ya niyya ainihin na ɗaukan azumin watan Ramadan ɗin. Shi wannan niyya ɗin rukuni ne kamar yadda kai a baya, rukun daga cikin arkanan da suka wuce, domin salama ya ce innamal a'malu bin niyyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Duk wani aiki da zaka yi yana tare da ainihin niyya ne. An gane ko? Sai mutum ya ɗauki niyya ɗin cikin dare, ya ɗauka cewa ga yanan zan ɗauki niyyan azumi ne, wannan azumin na Ramadan ne, ko na kafara ne, ko kuma na ainihin ramuwa ne, ko kuma ainihin wato na wani albakanci ne alƙawari na ɗauka. An gane ko? To wannan ko da malamai suka ce ko da daƙiƙa ɗaya ne kaɗai ya rage ainihin alfijir ya fito, to shikenan sai kai maza ka ɗauki wannan niyya ɗin a gurguje. An gane ko? Ka ɗauka shikenan ya tabbata. Domin maza salama ke cewa duk wanda ainihin bai kwana da niyya ba kafin alfijir ya fito, to bai da azumi kwata-kwata, bai da azumi. Kun ga ɗaukan niyya ainihin na daga cikin ainihin wajibi ga mai azumi. Da kuma abin da muka kawo a wancan na baya din shi ne ainihin wato ya ɗauki azumin daga farko zuwa ƙarshen ranar da za ta faɗa. Wannan su damar rukunan shiga baki ɗaya. In Allah ta'ala ya kai mu a darasi na gaba, za mu tsallake wannan matsalan sai mu shiga wasiya ainihin na huɗu insha Allah. Allah ta'ala da da mu ya amfana da mu abin da muka ji. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da abin jiran mu watan Ramadana kana da alfarma, tashar TV 3 ta Afirka munai maka marhaban mu ma. Lale da abin jiran mu watan Ramadana kana da alfarma, tashar TV 3 ta Afirka munai maka marhaban mu ma.